Ki bayani na ba ne?
Wace ce ke dan da za a yi min bayani ki? Ina tambayar ya aka kika shigo min cikin gida kina wai ba a yi min bayani ba?
Wanda ya
Bayanin me za a yi min?
Assalamu alaikum. Assalam.
Na'am.
Umma. Sanda zuwa. Ashe kin ƙaraso. Ai mun yi magana da Zainabu take ta ce min dama ai lalle lalle yau din zaki zo. To kuma kawai sai na da aka ce min wai har ma an miki kwatance ma kin zarto gidan. Afuwa na so a ce ni na tafi da ke. Alhamdulillah na ji daɗi da kika zo. Sai kuma na zo na tadda ku cirko cirko a tsaye. Ya ba a zo na ba ke? Huwaila.
Yanzu wannan ita ce ka aura?
Ai da yake lokacin da aka yi biki kin ga ita bata nan bata zo ba. Shi yasa biki gane ta ba. Umma ce ba.
Ni an gaya min ne.
Ke Umma mahaifiyata fa nake nufi ba.
To sannu da zuwa. Kun ba a yi min bayanin ki ba.
Umma ki ya guri Umma.
Ali.
Na.
Wannan ɗin da ka sake aurowa Huwaila.
Eh Umma ki haƙuri, na san dan bata gane ki ba ne. Inda ta san ke ce ai ba za ta yi miki haka ba. Kuma ita tana da matsala in dai ta fara bacci to in aka tashe ta to in kanta i buga kuma za ta iya sama da haka. To amma dai yanzu tunda ta gane ke ce kin shiga cikin memory ɗinta ai ba za a saki samu matsala ba insha Allah.
Kare ta ne kawai kake yi in Ali. Wannan ba wani bacci sai rashin mutunci.
Ke haƙuri Umma, insha Allah ba wani matsala Allah yadda. Ai ni buƙata ta ki dan yan kwanaki ki dan abin da Allah ya daka ki da dan Allah. Wani ki da miki da bai bismillah bari in zo a cikin shirya miki abin da za a shirya. Ko ina.
Awa, ga ta kaina. To. Eh, lallai. Allah ya kyauta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. A. Sadiq.
Am?
Yau gani a gidan namu?
Dama ke kina nan? Shikenan sai kika guje mu? Ko dai samarin unguwan ne ba su yi miki ba. Kika tafi ki dan karce kala ki samu wanda zai dan nema miki matsugun.
A'a kai ba fa na son wulakanci, nan ba makaranta ba ne, wani irin me nema mun matsugunni kuma. Ana ai wulakanci ne daga zumunci sai ka fassara ni.
To ai gaskiya na faɗa. In ba haka ba me zai sa ki guje mu?
Yanzu ya aka ya karatun?
To an gaya miki wajen ki na zo?
To gurin wa ka zo a gidan nan?
Gaya mata dai. Ta tattara komi da komi na ta bar mana unguwa, ba ta son zaman unguwan nan gabaki ɗaya.
Da kai da ita kun haɗe za ku yi min taron dangi saboda na zo gidan nan kenan.
To ai ni ma na ga dan gidan nan ne. Ina ne ma na shiga a cikin gidan nan?
Ka gaya mata.
Hajiya tana nan ma har ciki zan shiga in je in zauna a falo mu sha hira mu sha nishaɗin kama hanya in tafiya ta. To me a ciki?
Ke yaushe Sadiq ya zama ɗan cikin gidan nan?
Kwarai kuwa haka yake.
Me ya nufin ka?
Sai an gaya miki?
A sai an gaya. Gaskiya sai na ji. Iye?
To ke gaya mata.
Ai ba sai na gaya mata ba, kawai ka zo mu shigo ka san Hajiya ta san da zuwanka, sai an jima.
La ilaha Sadiq ka lalace a bayana. Au yanzu kai a cikin gidan nan har gori za ku haɗe ku yi min da kai da Zuwaira.
To ai gwanda ni na gida ne, ke kuma fa barin ma unguwar kika tafi wata unguwar. Ni ba za mu wuce in ba.
A wai tsaya ba guri na ka zo ba ne dama? Mu tattauna maganganu. Tunda ka zaɓa jika ko dai banza na zama yayarka ɗan renin wayo. Sadiq! Au shigewan ku.
Hello ƙawata. Amin wa alaikum salam. Ƙawata? Ai ni na ji daɗin kiran nan naki da kika yi. Kin san menene Mimi? Ai in gaya miki tun da matan nan ta shigo gidan nan na kasa samun nutsuwa. Aiki kawai nake ba dare ba rana, ba ni da hutu fa.
Ƙawata, kin san ni da son in ji in huta. To kana gidanka, a ina za ka huta in ba a gidanka ba? Habawa. To ai shi yasa in gaya miki nake neman shawararki. Kin ga matan nan tun da ta zo, shi kuma jikinsa na rawa. Baba kaza, baba a miki kaza, baba za ki ci kaza. In gaya miki sai na yi, sai ta ce ita tuwo take so, miya kuka, gobe ta ce a'a ita kunu take so, sai an yi kunun tsamiya, shi ma ta zo ta ce farau farau. To in gaya miki jiya jiyan nan ya je ɗibo kaji, ya zo ya kawo. Waila, a yi wa baba fefe cikin saboda ta ɗan ci ta ji daɗi. Na ce to me baba? Na tashin gaya miki tun safe nake kicin ne fefe cikin baiwa Allah nan da na kawo mata. Ni ba na son fefe cikin, ban iya cin sa ba, ni da ma mai romo romo aka yi min. Ina jin ki Mimi. Ah! Jiya min hanya. To ai ko in gaya miki ya ce wai a je a yi mata wannan mai roma farfesu. Hakan nan ya na iya na je na yi mata. Ni wallahi tallahi so nake yi ta bar gidan nan. Ba ni shawara. Allah. Ƙawata, shi sa nake son ki Mimi. Ah! Ai ban yi asarar ƙawa ba mai gaya min gaskiya. To kin san me? Ni ma ga tawa dabara. Yanzu ba ta dage ta ce sai abincin gargajiya ba? Eh. To gida babu ne a fefe cikin ɗin shi sa ai. To shine yanzu zan tsara ta, kin ga zan mata fate-fate na tsaki, in sa mata zogale ko alayyahu. Ga ni da man shanu na a cikin fridge. Yawwa, ina da yajin daddawa. Idan na tashi yin fate-faten zan zabga masa wannan attarugun. Kin san ina wani tattasai mai dogo-dogon nan, ɗan zagare ake cewa ko? Har da shi zan antaya mata ƙawa. Kin ga idan ta ci, ta sha wannan fate, ciki zai ruɗe. Kin ga sai ta wuni tana gudawa. Daga nan kin ga daga kanta za ta ce ƙauye. Yawa! Wallahi, ai zabga mata zan yi kawai, ki ƙyale ni. Da ƙafafuwanta za ta bar gida. Habawa ƙawata.
Salamu alaikum.
To, ina zuwa. Zan kira ki, zan kira ki. Wa alaikum salam baba. Alaikum salam baba. Ya na ganki haka, ko wankin kika taro ki kawo ki ce a yi? To mu dai gaskiya yanzu nan kin san ba mu da masu wanki a kusa, sai an kai can waje.
A'a, wucewa zan.
Ina kenan?
Yau baƙo zai yi halinsa. Zan koma ita na fito.
To baba, badda abinki baba, me ya faru zaki ce zaki tafi?
Ba komai.
Haba baba.
Ba komai.
Ai ba kya ce zaki tafi ba.
Ba damuwa.
Baba. Ko wani abu ne ake miki ne ba kya jin daɗi, ki gaya min. Domin ni hakkina ne in kula da mahaifiyata, ke fa baba ta ce baba. Kin gani? Gwara ki zauna saboda yau ma baki sani ba. Na tanadar miki irin girkin da kike so.
Allah sarki.
Zan miki fate na alayyahu ya sha kayan miya, ya sha gyaɗa, ga man shanu, ga yajin daddawar ki baba. Ki sha ki yi yadda ranki yake so baba ta. Ba ki da wata matsala. Kina ji baba? Dan Allah ne dai ki koma ɗaki.
Allah sarki. A gaskiya kin yi ƙoƙari. Amma yau na yi shiri zan koma gida. In mijinki ya zo kya gaya masa.
Baba, ai ba a yi haka ba, kar ya zo ya ga ba kya nan kuma. To, baba to ni to. Au, ai haka baba. To baba. To shi baba ki dawo da Allah. Haba baba ta.
Gaskiya Mimi kin bani shawara mai kyau. Ta tafi. Yawwa. Can da su gada. Zan huta. An gaya miki da da gaske nake yi. Ina cewa ki zauna. Da kin zauna da tuntuni. Masai an gaji da zuwa gurinsa. Ah! Tun da kika zo, na kasa zama sai ka ce.
Sana. Ni na ga bala'i da na je gidan yayanki.
Wani abu ne ya faru?
Wannan ziyaran da na kai musu dai. To wallahi ba don kwana na na gaba ba, wannan yarinyar da ta kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa Umma, shi dai yaya ma bashi da sa'an matan. Kowace ba ta kirki ba, shi wai sai yaushe zai dace ne.
Abincin nan idan ta tashi ni in rasa wani irin abinci take yi. Ta zabga masa barkono, na danga shiga bayan gida kenan, na danga shiga bayan gida kenan.
Sabida ba uwarta bace, mugunta ce ai Umma.
Taɗijin.
Daga ƙarshe ji na yi ta kira wace ce mimi ne ko mami ne ko waye, suka danga kyau, suka danga zance, sai ji nake ana sa mata a ciki tana ci da yaji, idan cikinta ya burkuce ta je bayan gida. Daga kin ganna nan sai na ɗauko jakana na zo na sallame ta, shi kanshi ma baya nan, na bar gidan.
To ni sai in ma rasa. Shi yaya baya bincike ne kafin ya auro mace ne?
Ke dashe ne kawai.
Sarkin Kwashe-kwashe kenan.
Ai wannan yarinya ta fi wancan.
A'a Umma, duk shedancin waccan matar.
A a a a a Zainab, gara ma da Allah ya sa biki je wannan gidan ba.
Umma, ni yanzu ke yanzu a iya naki lissafin wace shawara kika yanke wa rayuwarsa ne?
Haba Zainab, ya za a yi ki tambayi Umma haka? Kawai ta tafi. Me ko wani shawara? Ha, wallahi Umma ki je ya sake ta wallahi.
To in ya sake ta haka zai ci gaba da zama, ke sai ki ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ya ci gaba da zama shi kaɗai.
Sana.
Na'am.
So nake ki bi ni mu koma gida. Tun da kika bar gidan nan wallahi gidan ba daɗi yake mun ba. Kawai zama nake kawai. Hakan ne ma yasa na ɗauki jakana na je gidan. Ko za a ɗebe min kewa, sai na je na tadda bala'i da ya fi ƙarfi na.
Shikenan Umma. Yanda kike so haka za a yi. Ni dai fata na dan Allah Umma ki haƙuri, kada ki je kuma ki masa baki abin ya kuma lalace.
Har tausayi yake bani.
Ai dole Umma.
Kai, kai. Ai ni na yanke ma ba zan ƙara zuwa gidan ba. Gara in zama na a nan.
Assalamu alaikum. Umma ki haƙuri. Ina neman gafararki. Ba na buƙatar tarjama dangane da abin da aka yi miki. Tun da na zo na tarar kin ɗauka yanki kin tafi ba tare da kin yi sallama da ni ba. Ina da yaƙini an miki abin da ba kya so. Kuma laifina ne. Bayan tafiyarki, ni ma na ga abin da na gani. Assalamu alaikum. Umma. Kuna lafiya? Alhamdulillah. A'a muna gida. Gani ga ta ma muna zaune a gida. Eh ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. A to bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki albashirin ki fa.
Wai su waye ne?
Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su bamu. To kuma amma yanzu sai suka ga dai ya kamata su sanar saboda ba su san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma kin san menene? Idan suka zo sati guda za su yi.
A ina?
A nan gidan.
To.
Saboda a samu dai an ma mu ji daɗi dai. Ana wannan abin nan hutun nan su ga su ma an zauna an daɗe da su a gida. Da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su. Mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha.
Ni fa ka sani fa gaskiya. Gaskiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki. Shikenan ba ni da yancin kai, tsaya kaman wata soja tsikam tun safe.
Huwaila, yanzu me kike nufi ai kenan? Kin ce min gasa a tasha za su taho kuma ki riƙa magana in sun zo za ki sha wahala.
Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo. Don gaskiya ba zan iya ba. Sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma, na ce layi ya zo kanku ne? To da Allah ku yi haƙuri, ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun ɗan yi magana da ita, ina jin ko akwai uzuri na larura irin tana ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. Eh, a bari kawai in ya so in Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan. Eh, saboda kar a zo kuma ya zamto ba a ji daɗin zuwan ba, ba a samu abin da ake nema ba. Eh, in akwai buƙatar haka insha Allah, to in ya so shikenan ina taɓo kun Allah ya yarda. Eh, to shikenan, a yi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauƙi mutanen kuma ta ji ba za ta iya ba, to ina ganin ba komai, ba komai. Gaskiya ne mamaki.
Me ya faru?
Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba.
Ban gane me kake son ka faɗa ba. Idan na faɗa yanzu ina da matsala?
Bai kamata ba dai, iyaye ai iyaye ne, ko ba haka ba?
To ni da gidan mijina ba zan huta ba?
To amma wa ya ƙi ga iyayensa?
Iyayena ko iyayenka?
Ummar ki ce fa, mahaifiyarki ta ce za su zo su miki sati ɗaya tunda daɗewa suke ba a gamu ba. Kuma kika ce ke kin gaji.
Ya kashe ni. Wayyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Eh? Ya za ka ce umman ummata. Kuma ka ce su koma?
To ummar ki ba ummata ba ce?
A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku, ka kira min ita ka ce za ku.
A to.
Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo.
Ai ko sai dai ki haƙura sai baɗi. Ja'ira. Wato ummar ki tafi ummata ko? To ba ki ganta ba.
Ani ka cuce ni, na shiga. Umma fa, umma ta fa.
Wato rashin mutuncin kin na dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuɗa ki ko?
Sai ka bayar, sai ka yi min bayani.
Sun hafa miki gandareren da ina nemo ina kami kina ci kina koshi, za su zo, wato kar su zo. To uwarki ce bata ba, ja'ira.
Ni da wallahi a'a.
Kadan ba
Umma ta za ka ce mun umma ta, ya sai ka bambanta ummanka daban umma ta daban kawai sai ka
Za ki ga umma, yanzu ma zan buga musu zazzafan text message in gaya musu in ce har abada ka su ƙara sai idan kin zo.
Ah, akan me? Umma ta ce fa.
Ko ummar wace ce?
Ah, umma.
Da kin zaci ta uwar ce, to uwarki ce bata ba, ja'ira.
Ah, wallahi ni.
Salamu alaikum. Wanda hakan ya tabbatar min da cewa wannan yarinyar ba zaman aure ta zo yi ba. Akwai abin da suka shirya a kaina yasa suka yi haka. To na gode Allah da yanzu abin ya faru da ni lokacin da Allah ya mun sutura. Ina mai tabbatar miki da cewa rayuwata za ta canja. Kuma mata gaba ɗaya ma ni yanzu na ma ji na ma tsani ma maganar auren. Ba ma na tunanin wata mace ma ni yanzu a duniyar nan. Na haƙura.
Ka gane gaskiya kenan. Abinda duk muke gaya maka ka ce sam kai baka gani ba. Ka je ka hau keken bera. Kaga kuwa ai ba mai bullewa ba ce.
Umma, ki yi haƙuri dai don Allah, kar ki masa baki, addu'a za ki ci gaba da yi masa.
Ai addu'a kullum nake yi.
Ki yi haƙuri.